Je makaranta, za ki ga abin mamaki. In ba ki zo ba, ki kuka da kanki. Mimi, na tausaya miki halin da Usman ya saki a ciki, amma ina so ki bani dama, ni mai share miki hawaye ne in Allah yadda.
Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma aure ni da Usman ba zai yiwu ba. Ni da Mabaruka kuma sai na rama abin da ta yi min. In ya so sai in dawo, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Kun ji dalilin da ya sa a lokacin na ce na fasa aurensa, na fasa aurena. Yayyai in gaya mai dalilin, na ki gaya mai, iyayena ne kaɗai suka san dalilin. Shi yasa na ɗau fansa, na ɗau alkawari kai, nake jiran irin wannan rana ta zo, ni ma na ɗau fansa a kan. Kuma kuɗin sadakinki da kike ikirarin an sace, ai ni na sace, na liƙa ma maroƙa kuma suka kwashe.
Babbar ƙawa amarya tana so ta yi magana a wannan guri, bari mu ji daga bakinta in ta shirya, da Allah ku tafa mata.
Jama'a, salamu alaikum. Ina wa kowa barka da zuwa wajen wannan bikin. Ni dai da farko sunana Mimi, aminiyan Mabaruka, babbar ƙawarta a wannan waje. Na zo ne domin in taya ta farin ciki. Kuma ina son zan mata liƙi, a bani fili ni kaɗai a wajen nan. Kuma bana son kowa ya kwashe liƙin nan. MC, ka kwashe liƙin nan na baka.
To na gode, da Allah ku ɗan tafa min amin babbar kyauta, ya zan yi daga Allah ne lokaci yayi. Da Allah masu kiran gwada an kun shirya, ga amarya ga kuma babbar kawa amarya, bari mu ga mai ta tanada, mu je kiɗa. Aha.
Bebe, bebe, bebe!
Zuba min, zuba min.
Kai, kai, don Allah, ba na son surutu da Allah. Kai sauri ka je maraya, ka je ka kira mu malam mai rukiya.
Mayaya.
Sirrika ta ce aljanu suka bige ta.
Mayaya.
I sauri dan Allah ka je ka kira shi. I sauri.
Allah koro da kunciya ko soja, amma ko tantabaru arzun zaye, don yaro bai iya ba ba koya ba, amma ko yaya ana koya ma.
Ba cewa ne ka kira malam mai rukiya ba? Shi ne ka kira mai garaya?
Ke kika ce min in je in kira mi garaya.
Mai rukiya na ce maka, mahaukacin banza, mahaukacin wofi. Wai na ka ta kaina.
Mi da mai girgide, mi da mai girgide.
Kai rashin mutunci wallahi. Gaskiya ka ma dai sai a hankali. Kai da aka ce maka ka ɗauko malami sai ka je ka ɗauko mana.
Akan wannan zan daina aiki, za a kore ni.
Ina barboshe, ina tsumburbura.
Ba na ji sosai. Na ji ka ce Hajiya Binta Ƙofar Soro, gwamna ya biya mata kujerar Maka, ta ki tafiya.
Ko da kunciya ko soja, amma ko tantabaru arzun zaye, don yaro bai ya ba ba koya ba.
Kai, na ce maka ka daina. Akan menene kana kiɗan garaya? ‘Ya'yanmu suna ta zubewa suna hawa aljanu. Eh? Za ka fita daga cikin gidan nan ko kuwa?
Ai haka ka'idar aikin yake.
Za ka fita ko kuma sai mun buge ka.
Dama fa ni ban yarda da wannan Mother's Day din ba, tunda an riga da an ɗaura aure, kowa ya tafi ban min gidana. Wannan ai shashancin banza ne, kowa ya ɗauki matansa ya tafi ɓangarensa, kar wanda ya ƙara fitowa. Ko ba ku ji ba ne?
Kun ji abin da Alhaji ya ce, kowa ya tafi gidansu, mu dai za mu tsaya mu ci gaba da taya amarya da ango nuna farin ciki.
Wallahi duk abin da Mimi ta faɗa ƙarya take, shari ta ban.
Kinga, akwai alamun gaskiya a wannan maganar, kuma gaskiya ni ba zan iya zama da matar da akwai alamun tambaya akan ta ba.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Idan ka mun haka kaman tonon asiri ne a gare ni.
Ah, to sai me? Ina ruwana, asirin ke toni mana. How is that my problem?
Kar ka sake ka saki Mabaruka. Mabaruka tun fil azal. Zaɓi na ce ba zaɓin ka ba. Idan kuma har ka sake ka saki Mabaruka, za ka tadda ɓacin raina, ɓacin rai mai tsanani.
Alhamdulillah.
Allah abun godiya. Ni ko ina son cin kazar siyan baki, dan an ce daɗinta daban yake.
Gaskiya ne. Amma matsala yanzu kin ga dare yayi, kuma kin ga baba ya ce kowa ya shiga ɓangaren sa, kada kowa ya fita.
Kazar siyan baki tana da matuƙar tarihi a al'adar Bahaushe. In har baka siya mu ba, to zan yi fushi da kai.
Ki haƙuri, insha Allah gobe zan saya miki.
Me zan yi da ita gobe? Idan har ta kai gobe ta tashi daga kazar siyan baki. In har matuƙar kana ƙaunata, ka je kawai ka nemo min ita.
Mace kenan. Na tabbata idan har ban so kazan nan ba za a samu matsala a daren yau. Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Mu shiga daga ciki mana, ba sai mu sasanta magana ba. A'a.
Ya kake so na ji daɗin zaman gidan aure? Ya kake so na ji daɗin da yake cikin aure? Ƙawayena suna ma mijina kallon fanko empty? Wallahi ka cuce ni, ni ka ɓoye wa halayyanka? Don Allah malam, ka taimaka min ka maida ni gida.
To bari in gaya miki. Kina ji? Ki haƙuri. An riga an ɗaura auren nan, babu yadda zai. Babu shakka halayya na na baya. Ba na ji. Lokacin na sa tinted glass ba na ganin komai. Kawai duk abin da na ga dama aikata nake. Amma yanzu na riga na yi aure. An ɗaura auren nan. Na miki alkawari daga rana irin ta yau, irin halayyata ta baya na riga na bar su, na ƙyale su. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na takura in yi aure. Saboda ina tsoron haɗuwata da Ubangiji. Allah ki taimaka.
Shikenan, ya isa.
Na gode.
Ai shikenan. Na karɓi uzurinka. Amma dan Allah, dan Allah ina roƙonka. Dan Allah ka kare mutuncina a matsayina na matarka. Dan Allah.
Insha Allah zan mutunta wannan alkawarin kuma zan kare. Yauwa. Yauwa idai mu shiga mu shiga.
Zan zauna a nan.
Haba da Allah, ke bi kika ce fa kin haƙura. Haba. Ki taimaka da Allah. Yauwa. Haba. Mu je mu je mu je mu je da Allah. Kin san wahalar da na sha wajen bikin nan kuwa?
Lafiya kalau muke. Lafiya alhamdulillahi. Ka isa lafiya? To alhamdulillahi. A lafiya lau muke mu ma nan. Eh. Alhamdulillahi. Sultan ya gaya min cewa ka aiko masa da kuɗi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. Kuma Allah ya dawo mana da kai lafiya. Mun gode, mun gode, madalla. To sai an jima. Alhaji kenan, Allah ya bar ƙauna. Allahu akbar masoyina.
Rabu da su. Alhaji ba ƙaramin masifa ya haɗa ba, gagarumin masifa ce wannan. Ruwa da iska da guguwa.
Dama baba ne ya ba da mota ya ce a kawo miki saboda karki damu mijinki.
Babana?
Sai an jima.
Da Allah ka ce na gode ko? Zan ma kira su a waya.
Ok, zan gaya mishi.
Kai? Motar ko mai kyau. Zara! Zara! Da Allah ku zo ku taya ni murna. Kai? Eh? Wallahi. Sultan ne siya min mota. Wai wedding gift ɗinmu kenan.
Sultan?
Da Allah ku taya ni murna wallahi. Sultan ne siya min mota.
Sultan ya siya miki mota?
Ƙwarai kuwa.
Allah sanya alkhairi.
Eh?
Ah, karki damu. Wataƙila wani abu za ta yi a ciki. Ba abun damuwa.
Me wannan abun damuwa? Naga kowa da mijin shi ko?
Eh, motan ta yi kyau wallahi.
Wayo Allah daɗi. Na gode Zara. Na gode.
Amma Sultan ya yi ƙoƙari.
Kin san matsalan Sultan yana sona ne sosai wallahi.
Eh wallahi, kowa ma mijinsa na san shi.
Eh?
Ai kin ji me na faɗa.
Zara, baki idar da karatun ba ne? Ina so mu ɗan yi wata 'yar magana ne ba.
Kin idar ko? To kina ji daman wani ban gane ba. Wannan sallah kina yi ne saboda Allah ko kina da wata manufa ne? Ah! Ni wani abin fa ban gane ba, na kamar akwai wani surkulli. Kuma ko za ka yi surkulli ai ba za ka yi da addini ba. Kina yi ne saboda Allah in sani, in kuma kina da wata manufa shi ma in sani. A au. Kai dai ka gama.
Ni saboda Allah nake sallah na, ba dan kai nake yi ba.
To daman ni dai ina so daman da in gaya miki.
Kaga dakata min, yi min haƙuri. Ai kana gani a cikin gidan nan kana sane da abin da ake yi komai ko ma menene. Ai kana gani Sultan ya siya ma Baruka mota a cikin gidan nan. Kana gani samun ku iri ɗaya har ma ka fi shi samu amma baka iya siya wa mutum ba.
Umma, wato akwai abin da yake faruwa ne. Wato Sultan ne ya siya wa Mabaruka mota, wanda hakan ya ɗaga hankalin Hidaya sosai, wanda a daren jiya ta yi min abubuwa da dama waɗanda ba su kamata ba. Ta yi min nuni da cewa ina da shi ne na ƙi na yi mata. Wai take cewa wai sai in sa yi mata dariya, wai ita Mabaruka ma ai sai ta raina ta. Shi ne ce yana da kyau in zo in faɗa miki abin da ake ciki.
To, abin da yake faruwa kenan ko? Tun yanzu sun fara maganar nuna bambanci kenan. Ba komai, ni na san matakin da zan ɗauka. Tafi kawai abinka, na ji, banni da su.
Dama wajenki zan je.
To gani, me ya faru?
Labari ne da ɗumi sa. Khalifa ne ya zo ya same ni da labari wai Sultan ya siya wa matar shi motar hawa. Ita kuma tana nan tana ta sababi akan haka. Na ce anya ku ba Alhaji bane ya bada kuɗin nan?
Kebiri ya kama da mutum. Baki ji ba shekaran jiya Hajiya Bara tana Alhaji godiya? Dama Sudes ya zo min da wannan bayanin. Kuma saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ba wannan abun. Ba dai a cikin gidan nan ba.
Wallahi tabɗijan alo tsiya alo danja za su san sun kwakulo tsuliyar toto. Dole za a yi
Wallahi wallahi ba wanda zai yadda da wannan renin hankali.
Ba dai a cikin gidan nan ba.
Ɗan renin hankali.
To ba komai. Dama ya yi min waya ya ce ya dawo. Zai zo nan gurina. To bari zai zo, in ya shigo zan tambaye shi in ji dalilin me yasa ya haka. Me hujjarsa ta yin wannan? Zan samu labari, ku zauna a gaban ku za a yi wannan maganar.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
An dawo lafiya?
Na wuni.
To sannu da zuwa, zauna.
Alhaji sannu da zuwa.
Yawa sannun ku dai.
An dawo lafiya?
Lafiya lau. An same ku lafiya?
Lafiya.
An dawo lafiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
To dama ina so in ganka.
Wani abu ne faru?
Kwarai da gaske akwai abin da ya faru. Menene dalilin da ya sa za ka ɗauki kuɗi ka ba wa Sultan har ya ɗauka ya wa matarsa mota? To su kuma sauran ba 'ya'ya ba ne? Kake nuna bambanci irin wannan? Kai ka ga abin da kai ka kyauta? Saboda Allah?
Ƙarya yake, ni ban ba shi kuɗi ba.
Haba Alhaji. A gaba na fa Hajiya Bara fa take maka godiya, fa take waya, ko ke kin manta ne?
Na sani mana, a gabanmu ne ai.
To shikenan, ina zuwa. Sultan, kana ina? To maza yanzu ka same ni a falon Hajiya. Eh, falon Hajiya kaka. Yanzu. Kai Sultan, Wannan kuɗi ne kace na baka har ka sai wa matarka mota?
Gaskiya baba, ni ban bata kuɗi ta siyo mota ba.
Kin ji abin da ya ce.
Mabaruka, to ke waye sai miki mota, waye ya baki ita?
Ni fa ban ce shi ya saya min mota ba.
Alhamdulillah.
Ku me ta ce muku?
Wallahi Hajiya, cewa ta yi wai Sultan ya siya mata mota.
Har ma kika ce Sultan ya baki a matsayin wedding gift?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ni in ce muku mahaifina ya saya min mota, ku zo ku ce Sultan ne ya saya min mota? Me na muku za ku min shari? Dan Allah, me na muku za ku min shari?
Ai shiru! Ja bakinki, ai shiru! Ja bakinki, ina nan. Alhaji, Alhaji, kai ne babba a cikin gidan nan, ya kamata ka ɗauki kwakwaran mataki akan jama'ar cikin gidan nan. Daga zuwan surukar tawa har an fara kulla mata sharri? To wallahi ba zai yiwu ba, na ishe ku duka baki ɗayan ku.
Idan aka yi wai me zaki iya yi ne? Ai ba ƙarya aka yi mata ba. Ke kika buɗe baki kika ce ya siya miki mota. Eh?
Wallahi ni ban gaya musu haka ba, ce musu ne
Manta da su, kin faɗa, duk wanda zai yi abin da zai yi an gani.
Ke kin isa a miki bakin ciki ne? Wallahi baki isa ba. Dan baki da komai da zan miki. To ga surukar taki na rutsa ta tayi ƙarya.
Ne, sharri ne.
Waye mata bakin ciki?
Kai, kai, ku min shiru, ya isa. Na gano duk yadda abin yake ciki. Na gano. Eh, na gano duk abin da ake ciki. Ku tashi ku tafi.
Bakin ciki, yan bakin ciki.
Ku tashi ku fita.
Abin da ya sa na tara ku a nan shine my business is facing a serious setback, kuma commitment ɗina ya yi yawa, ga kuma girma, kuma na fahimci Sudais hankalinsa ya fi karkata a business ɗina. Saboda haka ina neman amincewarku, zan sauka daga matsayina na daraktan kamfanina a na ɗora Sudais.
To, baba, ina ganin babu wata matsala saboda Sudes dai ai ba bare ba ne, kuma ina ganin ba komai, wallahi ya yi daidai.
Baba, based on the fact that muna da less time, idan aka ɗora shi a kai ba komai ba ne tun da hankalinsa ya karkata a kai. Ni yanzu idan aka duba a medical profession ban da time ɗin kaina. I rarely have time for myself, let alone in zo na wani business. Ba damuwa.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin, amin. To, Allah ya taya riƙo.
Amin ya rabi.
Kuma ina sanar da ku cewa zan yi tafiya ta kimanin wata 3. Amin.
Manager.
Yes, sir.
Kamar yadda ka sani, baba ya ritaya, ko in ce ya yi resign daga wannan kujera, yanzu ni ne a kanta.
Haka ne.
Saboda haka dukkanin wasu takardu da suke wajen ka ina so in san abubuwan da yake akwai a ƙasa.
Okay, sir.
Sai kuma maganan finances. Komai da komai shi ma a kawo shi daga yau zuwa gobe. Yawwa. Wannan kuma sabuwar ma'aikaciyarmu ne za ta kula mana da public relations department.
Okay, sir.
Saboda haka sai ka sa ta a hanya ka gaya mata abubuwan da ya kamata ta yi.
You are welcome.
To shikenan, ku je.
Okay, sir.
Ina da mijina tun auren lalle da aka yi mana da shi, muke tare da shi. Mahaifina shi ya bashi kuɗi, baya da kokobo. Na aure shi talakan shi fitik, amma an waye gari ya min kishiyoyi. Yanzu dukkanmu muna da 'ya'ya ni da kishiyoyin. A kwana a tashi, kamfanin da mijina yake da shi, shekaru sun zo sai ya yi ritaya. Da ya ritaya, a madadin ya ɗauki ɗana ya ɗora a wannan kujerar da ke wannan kamfani na shugabancin kamfani, a'a, sai ya ɗauki ɗan kishiya ta ya ɗora a kai. Bayan kuma ni ce silar arzikin mijina. To saboda haka shi yasa ni ban yadda ba. Yanzu na kawo kuka na wajen ka share mini.
To, ya kyauta.
Ya kyauta kuma?
Ya kyauta. To ba gashi ya jawo kansa ba yanzu.
Yawwa.
Yawwa. Ya sunan yaron?
Sunansa Sudes. Eh.
Me kike so a yi wa yaron?
Saboda haka nake so a mishi kuciya ya bar ƙasar a neme shi a rasa.
Kana ina lokacin da ya fita ya tafi?
Wallahi, wallahi ban ga sanda ya fita ba.
Wallahi ban ma ji ko fitarsa ba. A gida ma ya bar wayoyinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya sa lafiya.
Kai.
Ubangiji ya bayyana mana shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya Binta, ki daina kuka. Wannan abin da ya faru dukkaninmu ya shafa.
Yanzu a ce mutum ya ɓata, ba za a ji ɗuriyarsa ba ko sama ko ƙasa, Hajiya, ba dole hankali na ya tashi ba.
Yi mishi aka yi. Kin ga kuwa babu inda za a yi a same shi.
Yi masa?
Kwarai kuwa.
Waye?
Akwai wani malami, wani bakon malami wanda ya riga ya san duk abin da ya faru a kan lamarin. Don haka, an mun kwatancen inda malamin yake. Idan kin amince, mu saka lokaci mai sauri mu je mu same shi. Amma fa a sirri.
Hajiya, na amince, ko gobe da safe ma sai mu je.
Allah ya ba mu sa'a.
Garam, a kulga hamaya. Kin ji abin da aka ce? Abin da aka ce min. Abokiyar zamanki wacce kuka fi shakuwa, ita ta sabauta ɗanki ta yi masa kurciya. Za ki yafe mata ko kuma kina buƙatar ramako?
Haba malam mai tsitaka, wanne irin yafiya zan yi? Yadda ta cilla min ɗa, so nake nima a haukata mata ɗanta.
An gama wannan.
Koriya ne, so a tare, Koriya ce, doguwa ce, darajawa, soyayya ga ta yalwa, bar dai zuwa gobe. Manufa ina sadaka ne, galaba in samu gaba ne, manufa ina sadaka ne, galaba in san nasara ne. So na ƙarshe, so a tare, so na ƙarshe, so a tare. Ta kurame soyayya bakin tawa daga nan zuwa gobe. Manufa ina sakata ne, galaba in samu fita ne, manufa ina sakata ne, galaba in samu fita ne.
Gayya, ai ni ce farko gayya, a cikin mata ne gayya, a cikin mata ne gayya, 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 gayya. Ai ni ce farko gayya, a cikin mata ne gayya, a cikin mata ne gayya, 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 gayya.
Jirgin fasinja sama ya mamaye su cikin mamaye na rasa ya zanayi. Ihu na yi sauƙi jazba na ga.
Yanzu shi mahauka yake tubura. Kwarai, don a hanya aka kamo shi. Yanzu haka yana kulle a gida. To yanzu abin da nake so na gaba shine, tunda na gama da 'ya'yansu, yanzu sai na waiwaya kansu kuma. Ok, to nan da kwana 4 insha Allahu zan shirya zan zo wajenka. To na gode, yau ba Allah ya kai mu. A gaida iyalin.
Wallahi mun cuci kanmu kuma mun jahilci wannan lamarin.
Ta ina? Ai ba mu makara ba. Domin wallahi, wallahi, kin ga Allah kenan? Sai mun saka ɗanta a cikin masifa da bala'i, sai mun rama.
Amma fa
Mu tabbatar mun kare kanmu. Kai, haba da Allah, kwantar da hankalinki. Ai ba a fi mu tsumma ba.
Sosai.
Ba a isa a ce za a
Wannan wani irin abu ne haka? Wannan abin san ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan taɓa yadda da irin wannan ba. A ce yara duk sun lalace, kowa sai ciwo yake? Kowa ba yadda yake? Hajiya Bara, wallahi ku san abin da kuke ciki. Ku zauna ku binciki kanku. Ku san halin da kuke ciki 'ya'yanku suka zama haka. Ba zai taɓa yiwuwa in yadda da wannan lamarin ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ehe. Shi kuma wannan yaro da ya kama hanya ya tafi yawon nema, gidansa ya kama da wuta. Yana can yana yawon neman kuɗi. Abubuwa duk sun taru sun jagwale. Zai dawo. Gobe zan sa shi ya dawo. Gobe goben nan ya zo ya san abin da za a yi a cikin gidan nan. Ba zai yiwu ba. Ku je ku binciki kanku. Maza! Tun dare bai yi ba.
Wallahi tsaya an gaya miki gaskiya. Kin san bai yiwuwa a ce kin ɗauko ƙahahuwanki daga gidan mijinki bayan kin san lalura ta same shi, sannan ki ce ba za ki zanna da shi ba.
Haba Umma, har fa yawo yake zubarwa. Wallahi na gaji da bauta. Ni gaskiya ba zan koma ba. Idan ki samu lafiya na je ma zauna.
Ya kike son duniya ta kalle mu? Kuma ya kike son a ce mamu? Yanzu ne lokacin da ya buƙata ki da kowane lokaci. Yanzu ne za ki je ki taimake shi.
Ɗa na kowa ne. Na sha gaya muku wannan, amma kun ƙi yadda. Labari ya zo min dukkan abin da kuka yi wa yaran nan. Halin da suke ciki ku kuka sa su, saboda rashin tsoron Allah. To bara na faɗa muku, kun cutar da 'ya'yanku dukkanku, kuma 'ya'ya da kuke ikirarin naku ne, abin ba haka yake ba. Bara yau zan warware muku zare da abawa. Likita, ina da ɗa, amma kuma ba jini na ba ne. Na ɗauko shi ne daga gidan marayu sakamakon na cire raina daga haihuwa. Sai gashi yanzu Allah ya albarkace ni, mata na guda uku suna da ciki. Shekaran jiya na yi mafarki na hayayyafa, abinda na haifa kuma ya sa ni a matsala. Saboda haka likita, ina so mu yi wani deal da kai. Waɗannan matayen na guda uku da suka samu ciki, watannin haihuwar tasu babu tazara. Da zarar lokacin haihuwar tasu ya yi kusa, zan kawo su, ka yi inducing ɗinsu don su haihu lokaci guda. Idan suka haihu, kafin su dawo hayyacinsu, na so a yi musu musayan 'ya'yan nasu. Ba na son kowace daga cikinsu ta reni abin da ta haifa.
But amma Alhaji, wannan is against the ethics of our profession. Ya saba da ka'idar aikinmu. Amma tunda 'ya'yanka ne, kuma matanka ne, kuma hakan kake da buƙata, ba wata matsala.
Sultan, Hajiya Bara ba ke kika haife shi ba. Ainihin ɗanki shine Sudais.
Ke kuma Hajiya Hadiza, ke ce ainihin mahaifiyar Sultan. Ke kuma Hajiya Binta, ke ce ainihin mahaifiyar Khalifa. Kowace daga cikinku ɗan cikinta ta yi wa asiri.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka ni ba zan ba ku shawara ba. Idan kun ga dama, kowace ta je ta warware ainihin sihirin da ta yi.
Dole.
Ba shawara nake ba ku ba. Idan kun ga dama kuma ku bar su a halin da suke ciki.
A fasa! Da a fasa! Da a fasa!
Khalifa! Khalifa!
Sudesh.
Sultan. Na'am.
Ka dawo?
Na dawo.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga ƴar kowa, mata a watsa nairori.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. Ayye a ba da hanya mata a Alika nairori, ranar biki da ba Yau ne bikin da ba sake.
Alhamdulillah. Halifa. Sudais. Sultan.
Kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga ƴar kowa, mata a ba da nairori.
Daman na gaya muku, we are one family, one big family.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sultan, me ya same ka?
A watsa nairori.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. Ayye a ba da hanya mata a taru alika nairori, ranar biki da ba sake, yau ne bikin da ba sake.
Ranar bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga ƴar kowa, mata a ba da nairori.
Wannan ya zama izina a gare mu, domin ɗa na kowa ne. Kada ka yi masa mugunta, kada kuma ka neme shi da wani sharri, domin zai iya kasancewa jininka ne. Amma ni ma na tafka babban kuskure. Da na ɗauki shawarar da malam ya bani na cewa in dangana dukkan al'amurana ga Allah, na ringa yin addu'a ga mafi alkhairi, da hakan bata kasance ba. To.
Ya yafe mana kurakuran da muka yi a baya.
Ki yafe min, kin ji?
Ku yi haƙuri.
Kuma don haka
Da Allah a yafe.
Ku yafe mu, Hajiya, ku yafe mu, ku yafe mu. Allah ka yafe mu.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Ubangiji Allah, duk inda mata suke kishiyoyi, Allah ka sa wanda ya zama musu aya su karanta.
Na yi da na sani, na yi da na sani.
Mun yi dai kawai za ki ce.
Don haka kullum nake ƙara haɗa kawunan 'ya'yan nan namu da nake nuni da cewa we are one family.
Haka.
Allah ƙara haɗa kanmu.
Amin ya Allah, amin.
Ubangiji Allah ka kara ture mana shaidan. Ba dan halin mu ba, domin shi ne ya janyo mana wannan.
Billahi mana shaidanin rajim.
Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a.
Koriya so a tare, Koriya ce, doguwa ce, darajawa, soyayya ga ta yalwa, bar dai zuwa gobe. Manufa ina sadaka ne, galaba in samu gaba ne, manufa ina sadaka ne, galaba in san nasara ne. So na ƙarshe, so a tare, so na ƙarshe, so a tare. Ta kurame soyayya ba kiftawa daga nan zuwa gobe. Manufa ina sakata ne, galaba in samu fita ne, manufa ina sakata ne, galaba in samu fita ne.
Gayya, ai ni ce farko gayya, a cikin mata ne gayya, a cikin mata ne gayya, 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 gayya. Ai ni ce farko gayya, a cikin mata ne gayya, a cikin mata ne gayya, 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 gayya.
Jirgin fasinja sama ya mamaye su cikin mamaye, na rasa ya zanayi. Ihu na yi soki jazba na ga kitina so na da kyau in kika wa jarumi. Karki wasa kyau na ari, karki wasa kyau na tsari. So saka daraja sata so duka sato mai zuciya. Manufa ina sadaka ne, galaba san nasara ne, manufa ina sadaka ne, galaba san nasara ne.